أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato shine sirrin samun waraka daga kowane rashin lafiya. Idan ya zamanto kana da wanda yake rashin lafiya, aka yi magani abun ya ci ya ki cinyewa, insha Allah tabaraka wa ta'ala, ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirrin. Insha Allah kowane irin cuta ce, kowane irin rashin lafiya ne, Allah zai bashi waraka bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun ganyen magarya, ganyen magarya ke samu ɗaiɗaya, zaka neme shi har 1000. Zaka samu ganyen magarya ɗaiɗaya har sai ka nema 1000. Bayan haka sannan sai ka samu kainuwa, shi ma ya dan kai daidai wannan ganyen magaryan. Wannan abubuwan guda biyun shine zaka shanya a ɗaki, inuwa, wato iska ne ake so ya busa da shi. Idan ya bushe sai ka dake shi. Idan ka dake shi sai ka kara shanye ya kara bushe sosai, sai ka kara dakewa. Idan ka kara dake shi sai ka tankade shi. Idan ka tankade shi, garin shine ake buƙata. Zaka tankade, zaka dake shi sosai ya zama gari, sai ka tankade domin garin ake buƙata. Bayan haka sai ka idan zaka ringa amfani da shi, kullum ake yi amfani da shi, sai ka samu ruwan Zamzam ko ka samu ruwan sama. Idan ka samu ruwan sama ya wadatar, in baka samu ruwan sama ba sai ka nemi ruwan Zamzam. Idan ka samu ruwan Zamzam sai ka zuba shi a cikin wani, wato slipper ake zuba shi, ba a zuba shi a kofi. Ana so ka zuba shi a cikin wani slipper haka ko ka zuba shi a cikin ƙwarya. Sannan sai ka tofa, sai ka zuba wannan garin, sai ka diba wannan garin maganin da aka dake, da aka tankade, sai ka dan zuba kaɗan a ciki, sai ka tofa masa Ayatul Kursi kafa 70, sannan Suratu Quraish, wato Li'ilafi kenan, zuwa ƙarshe kafa 70, Suratul Falak zaka tofa kafa 70, Suratul Nasi zaka tofa kafa 70. Wannan ayoyi guda, Suratul Quraish na farko, afwa, Ayatul Kursi na farko, sannan Suratul Quraish na biyu, sannan wato Suratul Falak shi ne na uku, kafa 70 70, sai Suratul Nasi. Wannan ayoyi, wannan surori guda huɗu kenan, shine zaka tofa. Kana yi kana tofawa, kana yi kana tofawa har sai ka gama. Idan ka gama, sannan wannan mara lafiyan nan sai a bashi ya sha, ragowan sai ya shafe jikinsa. In Allah ya so yadda, a yi ƙoƙari a yi sati 1 ko sati 2 ko zuwa sati 3, a yi amfani da wannan maganin a gani, insha Allah sai ya samu waraka bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan sirrin duk wanda yake da mara lafiya, an rasa, an yi magani abin yaki, da Allah a yi ƙoƙari a yi masa wannan sirrin, insha Allah zai samu waraka. Allah ban ya samu dace, Allah ban ya wadata mu da lafiya. Dukkan wani marasa lafiya wanda suke asibiti da gida, Allah ban ya ba su lafiya. Mu ma Allah ban ya kara mana lafiya, albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana muka kawo ƙarshe bayani wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntube mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙari bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zuwa kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka.
Allah Ubangiji ya karɓa mana kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq, nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.